Rikici kan dakatar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a NNPP na ci gaba da gigita jam'iyyar. Rikicin siyasa na ci gaba da ta'azzara tare da raba kan 'yan jam'iyyar NNPP, ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa a Najeriya, wadda tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Da yake zantawa da manema labarai a yammacin ranar Talata, sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar, Malam Buba Galadima, ya yi watsi da rahoton da ake cewa wasu jigajigan jam'iyyar NNPP sun dakatar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tsawon wata 6. Ya ce mutanen sun gudanar da taron ne daidai lokacin da kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar ta NNPP ke tabbatar da matakin korar da aka riga aka yi musu. Wata ƙungiya ce a ƙarƙashin jagorancin wasu ƙusoshin jam'iyyar ta NNPP, Mr. Boniface da kuma wanda ake kira Abo, suka bayyana matakin dakatar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bayan wani babban taro na musamman a birnin Ikko da ke jihar Legas. Haka zalika sun sanar da dakatar da kwamitin na zartarwa na jam'iyyar NNPP na ƙasa. Rahotanni sun ce ƙungiyar na cewa ƙwararrun shaidun da suka bayyana sun tabbatar da cewa Kwankwaso na da hannu dumu-dumu a wasu harkokin na yi wa jam'iyyar zagon ƙasa yayin taruka daban-daban. Kuma sun zargi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da yin tattaunawar sirri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun lokacin yana ɗan takarar jam'iyyar APC, da takwaransa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi. Sun ce matakin dakatarwar ya zo ne bayan binciken da suka yi da kwamitin ladabtarwa ya yi. Sai dai ɓangaren Kwankwaso ya ce mutanen da suka yi dakatarwar tuni ma an riga da an kore su daga jam'iyyar ta NNPP. Kwankwaso dai shine ya zo na huɗu a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, inda ya samu ƙuri'a 1,496,687.